Ranka daɗe, ina gajiya. Sarkin ladanni, ka riga kai waɗancan kofi. To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau Asabar 9 ga watan Janairu shekara ta 2021, wanda ya daidai da 25 ga watan Jumada Ula shekara ta 1442, a cikin wannan littafi na Minhajul Muslim. To ana magana kan ladabi ko tarbiyya. Za mu tashi a kan al'adabu ma'al jiran, yadda ya kamata mutum ya rayu da makoci. Wato ana cewa aljaru qabla dari, cewa kafin ka mallaki gida ka samu makoci tukun. Shi yasa matar Fir'auna ta ce rabbi bin li indaka baitan fil jannati wa najini min fir'auna wa amali wa najini min alqawmi zalimin. Ta fara cewa ka gina min gida kusa da kai. Kun ga da can in mutum zai sai fili sai ya san makocin filinsa, in zai sai gida sai ya san makocin gidansa, in zai karɓi haya sai ya tambayi abokan zamansa a gidan haya da makotan gidan haya. Saboda kullum makocin shine farko da zaka fara nema kafin wanda zaka zo kai ka zauna din. To shine ake cewa aljaru qabla dari, ka fara sanin makocinka kafin ka mallaki gida. Kamar yadda aka ruwaito cewa daga cikin magabata wani makocinsa ya shiga cikin matsi, ya zo zai sai da gidansa. Da aka zo aka ce za a siya, aka sai gidansa dirhami 200 ko 250, amma sai ya ce kuɗin makotakar da za a siya dirhami 500. Da aka makotakar da zai siyar ya fi kuɗin gidan. To shine sai shi makocinsa ya samu labari, shine ya zo ya ce ani ba mutumin banza ba ne. Ya zo ya ce to wannan kuɗin makotaka da ka siya ka ce ita ce matsayina, na baka kyauta kuma na sai gidan adadin wannan, kuma sannan kai zaman ka a gida na ban maka. To kullum makoci muhimmi ne, saboda kafin kowa ya san musibar da ka shiga ka mutu su za su fara zuwa. Kuma koyaushe in abu ya taso maka makocinka ne zai fara sani me ake ciki. Idan kuma ka da mugu to kuma ka shiga jahannama kenan. An fahimta? To shine za a yi magana game da abin da ya shafi shi makoci. To shine ake cewa aljaru qabla dar. Kuma nauyin makoci, idan har makotaka ta zama mai kyau, rayuwar al'umma za ta zama mai tsafta mai kyau, musamman waɗannan abubuwan da za a faɗa. Ya ce al-muslimu, shi dai musulmi, ya atarfu, ya gamsu kuma ya yarda bimalil jari, haƙƙin da makoci yake da shi ala jarihi akan makocinsa min hukukin na haƙoƙi. Duk inda musulmi yake da sahihi ne, to ya yarda da wannan haƙoƙi na makocinsa da aka ɗora a kansa. Ya ce wa adabun, da kuma ladubba waɗanda suke yajibu ala kullum, wanda yake wajibi akan kowanne ɗaya daga cikinsu minal mutajawirina, na makotaka ɗin. Wato kowane makoci wannan wajibi ne a kansa ya kula da waɗannan. Bazaluha, ya bayar da wannan haƙƙi lijarihi ga makocinsa, wai da'uha lahu kamilatan, kuma ya ba da haƙƙin nan cikakke. Wato kada ya rabi da rabi, kada ya kuskunda, gaba ɗayan haƙƙin makoci zaka ɗauka ka bashi haƙƙinsa. Kada ka ce wata ranka bayar, wata ranka yi, wata ranka za. A'a, ko da muskilanci ya motsa maka a rai, to wannan muskilancin kada ya hana ka yin abin da aka nema ka yi wa makocinka. Ka ajiye muskilancin waje guda, ka yi abin da aka ɗora ma. Liƙaulihi ta'ala, domin Allah madaukakin sarki ya ce wa bil walidaini ihsanan, ka kyautata wa mahaifanka, wa bizil qurba, da kuma ƴan uwan babanka da babanka, wal yatama, da marayu, wal masakin, da talakawa, Wal jari zil qurba, da makoci na kusa, wal jari junubi, da makoci na nesa. Makoci na kusa shine gashi musulmi, gashi kuma dan uwanka ne a dangantakar jini, kuma gashi makocinka. Da aka kaga haƙoƙinsa daban suke. Da kuma wannan makocinka ne wanda yake ba abin da ya haɗa ku da shi sai musulunci da makotaka, kaga haƙƙi biyu kenan. Da kuma wanda yake shi ba musulmi ba ne amma makocinka ne, kaga makotaka tana nan. An fahimta? To da ka kowanne na duk ɗaya suke, da makocinka a kasuwa, da makocinka a ofis ga teburinka ga nasa, da makocinka a gida, da wanda kuke gidan haya tare, duk makoci makoci ne. Kamar nan da aka can a can da Allah ya ce wa sahibu bil jambi, to shine malamai suka makocinka a ofis ga naka ga nasa, duk wannan sahibu bil jambi ne, duk makotaka ne.
Amma maƙwabtana da ka tura su su duba na gaba ɗaya da muke zama a nan, duk haka ne ko?
Waye makocinka na? Aka guji makocin na gashi nan.
Maƙwabtana da ka tura su gaba ɗaya suka je gidana.
Eh.
Ko kamar haka ne ko?
Eh, kama haka ne.
Allah saka da
To makocin nasa fa ya guje shi fa. Dr. Faruk shine makocinsa.
Babban maƙwabci kuma.
To amma ya guje shi. Ke na ce makotakar da yake ma ya guje ka, ya koma can, kuma an koro shi daga dawo dawo nan.
Ai kun zamana ne sai
Wa qaulin Rasul sallallahu alaihi wa sallam, da faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ce ma zala Jibrilu, Jibrilu bai gushe ba, yusini bil jari, ya nemin wasiya, ka fa kula da makocinka, ka fa kula da makocinka. Asalin yadda abin ya afku shine an zo za a tada sallar isha, sai aka ga wani mutum ya tsaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gefe guda, suna ta magana, suna ta magana, suna ta magana fiye da awa ɗaya. Hawa suka so jin haushi, suna cewa wannan wani irin mutum ne ya zo ya tsaye da Annabi za a yi sallah kaza kaza kaza. To sai da aka yi sallah, Annabi ya ce kun ga wannan da ya tsaye da ni? Suka ce eh. Ya ce mala'ika Jibrilu ne yake ta ce da ni makoci fa makoci, yake ta Nana ta mun zancen makoci makoci makoci, har ne tsammanin a ƙarshen zance zai ce to kuma akwai gado tsakaninku. An fahimta? To shine ya ce ma zala Jibrilu, Jibrilu bai gushe ba, yusini ya nemi wasiya, da wasiya da wa'azi da nasiha ana gina su ne akan ƙwarewa, akan experience, akan tajirba, ba akan ilimi ba. Da wa'azi da nasiha da shawara duk akan tajirba aka gina su da wasiya. To ya ce malaika Jibril ya ta min wasiya, yana ta maimaitawa, yana ta maimaitawa, hatta zanantu, har a ƙarshe ne tsammanin annahu sayuwarrisahu, zai gadar da makoci, cewar makocinka yana da gadonka. Na yi tsammanin a ƙarshe abin da zai rufe da shi, to kuma za a ba shi gado. To ba ce yana da gado ba. Amma kamar yadda yake a tsarin jami'ar Azhar shine cewa duk wanda ya zo karatu Azhar, lokacin da ka san karatun Azhar in aka zo za ka iya tafiya garinku can, ko bayan shekara ɗaya ka sake da aka ci gaba, ba lon wani ba komai, ka ci gaba da karatun. To har yanzu akwai rabin dokar cewa idan ka mutu ba a san garinku ba, ba a san kowa naka ba, to abokinka shi zai gaje kuɗin abin da ka zo da shi, wanda kuke kwana da shi ɗaki ɗaya, ko kuma amininka a makaranta. To in ya zama da ka mutu ba a san kowa naka ba, to wannan ɗin da kuke tare da shi, shi zai gaje duk abin da ka mallaka. An fahimta? To saboda wannan maganar, to shine ya ce wa qauluhu, da faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda iya da lahira gaskiya ce, Allah gaskiya ne, falyukrim jarahu, ya mutunta makocinsa, ya girmama shi. Na ɗaya, adamu izayatahu, kada ka yadda ka cutar da makocinka bi qaulin, ko da magana, aw fi'ilin, ko da aiki. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan Annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ran lahira, fala yu'zi jarahu, kada ya cutar da makocinsa. Kaga magana da aiki ai su kenan dai. To duk wani abu da zai cutar da shi a magana ko aiki kada ka yi. To sannan ya ce wa qauluhu, da faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce Wallahi la yu'minu, wallahi wannan ba cikakken musulmi ba ne. Wallahi la yu'minu, wallahi wannan ba cikakken musulmi ba ne. Faqila lahu, sai aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce, ah, man huwa ya Rasulullah, wannan mutum ne wannan aka ce wallahi ba cikakken musulmi ba ne? Faqala, ya ce allazi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, wanda makocinsa yake ɗarɗar da shi, wato bai gamsu da amalarsa ba. Bawa'iqahu wato kullum yana jin tsoron sharrinsa ko cutarwarsa ko ɓatawarsa, wato kafa kafa yake da shi saboda bai san me zai masa, ko ya masa sharri, ko ya masa kage, ko ya ci mutuncinsa, ko ya faɗa da shi, ko wato bawa'iqahu ba shi da wani tabbas a kansa. Wato kullum ina tsoron rashin kirkinsa ko faɗansa ko musifarsa ko rigimarsa ko fushinsa ko sharrinsa ko ƙagensa. Wato kullum ɗari-ɗari yake yi da wannan makocin don bai san abin da zai masa ba. To wannan shine bawa'i ƙahuɗin, cewa wanda duk ya zama da makocinsa wato kullum a ɗarare yake saboda bai san me zai masa ba, to wannan ba mutumin arziki ba ne. Wannan ko shaida sama ba za a karɓa a kotu ba. To wa qawluhu, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ce hiya fi nar, ai wannan yar wata ce. Lillati qila lahu, wannan matan nan wata mace ce aka zo ana zance, sai ake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai wance ga sallah, ga azumi, ga sada zumunta, ga aka taya banta ana ziga ta. Sai makocinta ya ce amma kuma ba ta da kirki. Aka ce me rashin kirkinta? Ya ce ni makocinta ne amma tana mun ba daidai ba. To duk wancan kirkin da aka ambata nata, Annabi ce to yar wuta ce. Wani kiyamun lelanta, wani sallarta, wani sadakarta, wani duk abin da take yi da take wa Allah ta rushe shi saboda shi makocinta yana cikin cutuwarta. Kaga da ka zo ka dinga wani alfahari da nagartaka amma makocinka yana takeici, to kaga ka shiga uku. Allah ya kiyaye. Kila ya ce lillati qila lahu, ga matan nan da aka ce da shi inna tasumun nahar, akwai azumi, tana yin azumi, wata qumul layla, tana qiyamul layli. Sai aka ce wata uzi jiranaha, amma makotanta ba sa jin daɗin mu'amala da ita. Da aka ce yar wuta ce. Abu na biyu, al-ihsanu ilayhi, ka kyautata masa fiye da yadda yake tsammani. Shine ihsan. Muka ce ihsan shine kai kirki fiye da yadda ake tsammanin zaka yi. Shi sa Allah ya ce ka yi wa mahaifanka ihsan, ma'ana ka kyautata musu fiye da yadda suke sa rai. Shi ake cewa ihsan. Wazalika, kyautata wannan da aka ce ka yi makocinka shine bi an yansurahu, shine ka taimake shi. Izastansarahu, in ya nemi taimakonka, za a zalunce shi, za a kashe shi, barawo ne zai afka masa gida, ihu ya ce kaza. Duk wani lokaci da ya zo yana neman wata gudunmuwa ko taimako zai shiga uku ko wata musiba, shi ake nufi. Ko kuma gidansa zai rushe, ce ka taimaka masa kada ya rushe. Amma ba abin da ke nufi da intisari a nan shine ko za a zalunce shi, ko an zalunce shi, ko ɓarawo ya zo ya afko masa gida, ko wani mutum ya zo zai zalunce shi a gidansa, ko kaza ko kaza, ka taimaka, ka taimake shi lokacin da yake neman taimako dan saboda wata musiba da ta afka masa. Wayu inahu, sannan kuma ka taimaka masa idan sta'anahu, ya nemi taimakonka. Misali gidansa ya rushe, ya ce yana son don Allah ya taimaka masa da kwano, ko kuma a'a ba da kwano ba, ginin gidan ne ya zo yana yin, ya kwaba ƙasa da kansa, yana ƙoƙarin ya gyara gidansa da kansa. Ka zo ka kuma ka ce to shikenan bari in dinga kawo maka ruwan kwaba, ko bari in maka za ka taimaka masa aiki. Misali Alhaji na Bego ya fito da safe ya ga gidansu Faruk an yi ruwan sama, iska ta kwashe rufin gidan gaba ɗaya. Ya fito sai ya gani, kawai sai kirawo, kafin makocin nasa ya ce me, ya kirawo masu aiki ya ce a tabbatar kafin yayansa su dawo daga makaranta ta boko an gama aikin gidan. A gama shi yasa shi ba. An fahimta? To kaga irin wannan shine cewar baya buƙatar sai ya ce kaza, kai da ka gani sai ka taimake shi.
An fahimta? To shine inahu, shine i'ana, yana yi ka taya shi ko ka taimaka masa, ko ka ce to waɗannan masu aikin nan ga kuɗin aiki ka biya su, ko kuma ba za a kawo maka yashi, ko ba za a kawo maka kwano, ko ba za a kawo maka katako, wato wani abu da yake neman ƙari ka taimaka masa shi, dan ka san ba shi da ƙarfin da zai iya yin wannan abin. To shine i'ana ɗin. Wa yu'inahu, ya taimake shi, idza sta'anahu, idan ya nemi taimakonsa, ko da baki ko kuma ka ga alama cewar wannan aikin da yake shi ya fi ƙarfinsa. Wa ya'udahu, kuma ya gaida shi idza marida, idan ba shi da lafiya. Wa yuhanni'ahu, ya taya shi murna idza fariha, idan abin farin ciki ya same shi. Wa yu'azzihi, ya masa jaje idza usiba, idan wani abu ya same shi, ko mutuwa ko hasara ko wani bakin ciki. Abin da ke cewa ta'aziyya shine duk wata musiba ta samu mutum ka jajanta masa, ba sai mutuwa kawai ba. Ta'aziyya ba kawai sai a mutuwa ake ta ba, duk wani abu na jajantawa shi ake cewa ta'aziyya. To duk wata musiba in ta same shi kai masa ta'aziyya, ka jajanta masa. Wa yusa'idahu, kuma ka taimaka masa inda ya gaza, idza hataje, idan yana buƙatar taimakawa. Ka fahimci shi ba shi da kuɗin da zai iya siyan keke ko mashin ko mota, amma kuma yana da 'yan kuɗinsa, ka taimaka masa ka cika masa misali. Ko kuma a'a, yana da 'ya'ya biyar amma ba zai iya biya musu kuɗin makaranta ba, amma zai iya biya guda uku ko biyu, ka ce to bala biya maka ragowar. Ma'ana musa'ada, muke ce musa'ada shine kamar motar nan ambulance, ana cewa is'af, cewa kamar ambulance nan ta zo ta ganka, kamar Road safety su ga an yi haɗari, kawai su ɗauki mutum kawai ba tare da ya san shi ba. To irin wannan, to da ka taimaka masa lokacin da yana da buƙatar taimakawa. Yabda'uhu bisalam, ka zama kai ka fara ce da shi assalamu alaikum. Kada kullum ka dinga tsaya sai ya ce assalamu alaikum sannan ka ce wa alaikum assalam. A ka dinga riga shi fara sallama kafin ya ce assalamu, ka ce assalamu alaikum. Waye lina lahul kalam, idan kuna magana da shi ka dinga masa magana mai taushi, kalmomin su zama masu taushi, ba kalmomi na cin zarafi ko na muzantawa ko na raini ko na wulakanci ba. Bai zama na wato kana yin amfani da kalmomi masu taushi idan ka zo yin magana da shi. An fahimta? Wato ya zama da kana magana da makocinka ka dinga tausasa masa magana, kamar yadda Allah ya ce da Annabi Musa ya yi wa Fir'auna magana mai taushi. To kai ma idan kana zance da makocinka so ake ka zama kana tausasa masa magana, kada ya ji alamar raini ko wulakanci ko muzantawa ko kana nuna cewa shi bai isa komai a magana da kake da shi ba, ko yana magana da wanda ya fi shi, kada ya ji wannan. Shine ya ce ya talallafu fi makalimati waladihi. Idan ya zo yana zance da ɗansa, to ka zama kamar kai ne uban. Idan ɗan makocinka ya fito, ina za ka ne? Za da makaranta. Ya na ganka sai yanzu ka tafi makaranta, tun da ka tafi ma ai kaza kaza kaza, ai ya kamata ka dinga fitowa da wuri. To me yasa baka fitowa da wuri? Ai wallahi ka san sai an yi abinci kuma kaza kaza, sai mun je mun siyo kosai, sai mun yi kaza. To shikenan, to ya kamata kai masa magana ya ji cewar kamar kai ne babansa. Shine Shaltut yake cewa idan musulmi suka amsa sunansu, to idan ɗa ubansa ya mutu, to sai ya samu iyaye, ba uba ɗaya zai samu. Wato in musulmi suka amsa sunansu na gaskiya, to duk wanda ya mutu to sai ya zama yana da uba fiye da ɗaya, fiye da wanda yake da uba ɗaya. Abinda kawai ya rasa da shi ba zai ga babansa na gaskiya ba, amma sai ya fi mai uba gata, saboda shi na da uba fiye da ɗaya. An gane? Sai ya zama da shi babansa ba ɗaya ba ne, shi kwancin babansa ƙwaya ɗaya ne. Idan su musulmi sun amsa sunansu na gaskiya kamar yadda yake, to shi ne ya ce idan za ka yi wa ɗan maƙocinka magana, ka yi masa magana da tausasawa. Abin da ka ce luɗufi shine kamar yadda man gyaɗa ke naso, ko yadda inuwa take tafiya, wato yadda abu yake tafiya cikin sanyi da babu wata tashin hankali, shi ake cewa taladdufi. Kamar da ka cewa ya laɗif, in ka ce Allah ya laɗif, ma'ana Allah kai mun abu a hankalin da ba an kala ba. Kamar yanzu cikinmu nan ba wanda ya san lokacin da yake girma, kawai sai dai ya ga ya girma. Ba wanda zai ce ai ya ji ana kiki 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 ana ƙoƙarin yadda zai a samu a jashi ya tsaho ko ya kiba, babu, sai dai kawai ya gan shi yadda ya zama. To haka shine luddufi. Baban kama da babanka da yan unguwarku da kowa kawai ba zai an kalma, kawai sai ya ganka wani dogo Ko wani ƙato ko wani kaza, ba yadda aka yi aka san yadda aka yi. To shine taladduf, cewa abu ya abku amma shi wanda abin ya abku a kansa ma ba ma zai ji ba. Shine kamar ka zare gashi daga kullun abin nan ko kullun wani abu, yau shi ko kullun gari, ka zare shi yadda babu wani abu, wato a hankali ba mai jin ƙarar zarewa. To shine ce wa ya taladdau fi mukalamati waladihi, idan za ka yi zance da ɗan maƙocinka, ka yi masa zance mai tausasawa da zai ji kamar babansa ne ke zance da shi. An fahimta? Wa yarshidahu, ya shiryar da shi ila ma fihi salaha dinahu, ga abin da zai taimaki addininsa, wa duniyahu, da duniyarsa. In ka ga yana rayuwa ba mai kyau ba, ka nuna masa. In kuma ɗan kasuwa ne, ka ce to ai wannan kayan da ka je ka siyo, ai ba a ne kamata ka siyo ba, da waje kaza ka je ka siyo ya fi arha. Wannan kayan da ka je ka siyar a wannan kasuwar da ka je ka siyar, da kasuwa kaza ka je, da sai ya fi kai ka fi samun riba. To na ga kana zuwa masallaci sallah yana da kyau, amma kuma da ka dinga ɗan zuwa da wurin da ka samu sahun gaba. Ana ga kullum kana zuwa kuma kana daga baya, inda ba wani sauri kake ba. Kamar yadda aka ba da labarin da cewa wani mutum a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da an yi sallah kawai an ce assalamu alaikum, sai furt ita shi kamar tsuntsu, fa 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 fa, sai yi waje. Kullum aka ce wai kai wani irin mutum ne da aka ce assalamu alaikum sai ya ce bishiyan makoci na reshen ɗaya ya shigo ciki kuma akwai dabino, kullum tsoron da nake yi kada bana nan in zo in tarar ɗana ya ɗauki dabinon sa ya ci. Da haka da koyaushe sai na, saboda ya san dabino na zubowa, dai lokacin da ya duk sai ya sauri da ya dinga tabbatar ba wani wanda ya taɓa wannan dabinin makocinsa. An fahimta? To da ka yi dinga shiryar da shi, shi sa ka ce irshad. Abin da ka ce irshad shine nuna wa mutum hanya da ya kamata, amma ta hanya mai kyau, ta hanya mai sauƙi, ta hanyar da shi ma ba zai ji ka ɓata masa rai lokacin da kake so ka nuna masa wannan hanyar ba. To wani ta ce shine irshad. Shi yasa wancan ya ce alaysa minkum rajulun rashid, ba wani mai hankali da tunani da ya san yadda zai abu ne a cikin ku. Sannan kuma yar'a janibahu, kullum idan kana mu'amala da makocinka ka tabbatar kayi abin da ba zai ji Allah ya isa ba. Abin da kace mura'atul janib shine duk lokacin da wani abu ya haɗa ka da shi, to ka yi ƙoƙari a gama lafiya, kada ya ce tur. Duk lokacin da wani abu ya haɗa ka da shi, ko gidan biki kira ka ya gayyace ka wajen biki, ko ya ce wani taro gidansa ka zo, duk wata mu'amala da ta haɗa ka da makocinka, kada ka yi ta ɗan kasuwa ka san na gida. In ka zo ka ce nawa ke sai da wani, ce to ₦10 muke sai da shi, amma da yake kai ne kawo ₦7, sai ka je a ce kuɗinsa ₦4. Ɗan kasuwa ka san na gida kenan, to kada ka yi masa wannan. An fahimta? A'a, kullum idan mu'amala ta haɗa ka da shi, to mura'atul janib, ka yi la'akari da shi. Duk lokacin da wani abu ya haɗa ka da maƙocinka, ko da kai da shi da wani da wani daban, to ka tabbatar maƙocin nan naka bai zai yi takaici da nadamar mu'amalar da ya da kai ba. In kuma ka shiga mu'amalar da tsakaninsa da wani, to ka kula, misali suna faɗa da shi da wani, ka tabbatar maƙocinka ba zai ce Allah ya isa da ka shigo ba. Ba wai ka ba shi haƙƙin da ba nasa ba, amma kullum idan wani abu ya haɗu da maƙocinka da wani, to ka tabbatar ka kula da ɓangaren maƙocinka, ka kare shi gwargwadon da abin da babu laifi a ciki, babu saɓon Allah a cikinsa. Wa ya hama humahu, ya zame masa lauya, ko kuma wa ya hama hamahu, ya kare matarsa, ya kare 'ya'yansa, ya kare gidansa, ya kare komai nasa. Yasfahu an zallatihi, idan ya maka wauta ko ya subutar baki ko ya kuskure ko ya faɗi abin da bai kamata ba ko ya wani abu wanda yake ba al'adarsa ba ce, kama ɗauke kai, kada ma ya fahimci ka gane abin da ka ce. Shi sa Allah ce wasfah anhum wa qul salam, wato kai ma kan ma baka ma sani ba kawai. Wato in yi maka wani abu mara daɗi, to kai ma kamar ma baka ma san yayi wannan abin ba ma, bare shi ya je yana da damar ya bata maka rai ko yana jin zafi, kada ma ka gwada masa ma ka san abin da yi. Shine wasfa, shine yasfahu An zallatihi, inda duk tsautsayi ya sa ya faɗo na abin da bai kamata ya faɗa ba. Abin da ake cewa zallo, abin da baka shirya ba ka yi shi, zubutar baki ne yayi, wani abu ne ya yaudare shi ya je ya aikata wani abu ba daidai ba, ko ma me dai. Shi abin da ake cewa zallo shine ka zo ka yi abu ba da niyya ba, ba niyya ce ta sa kai abin ba, abu kowa ya zo ya yi baka shirya ba, shine zallo. Wala ya taɗallau ila aurati, kada ka dinga neman sanin ko gano aibinsa da illarsa, babu ruwanka. Kada ka zama kullum ka sa ido so kake ka gano illolinsa da ɓarnarsa da laifinsa, ba ruwanka. Don haka la yudhayiqahu fi bina'in, kada ka kuntata masa a gini. Mafi yawan mutane suka zo gini sai sun ci iyaka, in suka kasa cin iyakarka to sa ci ta gaban titi. To kaga na gaban titi kuma na al'umma ne, domin titi na al'umma ne, haƙƙin Allah ne. Duk wani titi haƙƙin Allah ne, haƙƙin al'umma ne. Wannan kuma kocinka haƙƙinsa ne shi kaɗai. To da yawa za ka ga mutane suka zo yin gini, in ba su samu kafar da za su cuce ka a filinka ba, to sai sun cuci al'umma a filin ƙofar gaban gidansu, sai sun ci iyaka. In ma suka samu dillali aka haɗa baki da su, sai titin ya zama close, a yanka shi a siro da wani. In ya zo a zo a ta rigima, in sun haɗa baki da abokan aikinsu da kun san su. An fahimta? To kada i yarda a wajen gini ya zama na cewa ya takura masa, wato ci masa iyakar gininsa, ko kuma ya zo ya yi shi da tsawon da shi ga gidansa ɗan kukut, in ana zafi a kan soro zai kwana, kai kuma ka ja dogayen katangu mansion, yadda duk iska ta taho ba za ta same ta ba. In ma da a ce ta gaban ne, kaga ya dinga samun inuwa in yamma ta yi, in ta yamma ne zai sami inuwa, to haka zai dinga kare masa rana in a gabas ne ko a yamma. Amma idan ka kare masa kudu ko arewa, to ta yana iska ta zo mai kyau? Iska mai zafi daga arewa, mai sanyi daga kudu, to ta ina za su zo su haɗu shi ya samu cewar iska mai daɗi tana shiga gidansa? Babu. Ka tire shi, ka rufe masa inda zai sha iska. Aw mamarrin, ko kuma hanyar da yake bi, kai kuma ya zama da cewa ka cinye masa hanyar. Ai saboda kyautatawar da muka gada ne, rariyar gidajen mutane a cikin gari ta dinga shiga ta gidajen mutane, saboda kawai ba mai cewa da kai a'a, saboda yana ganin ruwan gidanka ya fita, sai ga ya shigo ta rariyar gidanka ko ta cikin gidanka. Wannan dalili saboda kowa yana ganin ba zai zalunci dan uwansa ba a makotaka. To amma kuma da zamani ya nisa, sai rigima ta dinga afkuwa kuma akan wannan, kuma ƙarshe ma ka zo ka ɗauki dokan ma aka kai ta can sama, ko ba ka suka kai ta ba, cewa ma da dakali da rariya wai sai ka tafi can kotu. To kaga wata rigima kuma sabuwa, wato kafin ma ka tafi Kaduna ko ka tafi Abuja ma, shi ma wata sabuwar musifa ce. In Allah ya taimake ka lauya bai gano ba, a ban ma ke zance a yi gaban, kuma ya gano ce to wai ba ka da haƙƙin jin wannan shari'an ma, kaga aiki ya same ka sabo. An fahimta? To za ka da ka tsare masa hanyar da zai bi, wato ya zama ka cinye masa iyaka hanyarsa. Wala yu'zihi, kada ka cutar da shi bi mizabin da indararo yusabbu alaihi, ka sa indararanka ya zama yana zubar da ruwa cikin gida, gotar gidanka ta zama cewa ruwan in ya taho kawai gidansa zai dinga dira sha, ba da yardarsa ba, ba da izininsa ba. Kana cutar da shi kawai ya zama da cewar kullum. Wata rana Umar bin Khattab ya ga indararen gidan Abbas yana zuba yana cin katangan masallaci. Daka Umar bin Khattab ya zo ya ce to wannan indararen dole a cire shi, aka balle shi. Da aka balle shi, Abbas ya zo ya ce to wannan indararen da ka zo ka kama ka cire, to annabi ne ya samu. To kaga bayan da zai ya riga cinye shi kuma ya zo masa da lauya. Ya ce to tunda annabi ne ya sa taka ka faɗa taka mai da shi. An fahimta? To amma kai yanzu ba wani wali da zai zo ka zo ka ce ko wani wali ko wani shehi ko wani malami ko wani Alhaji ko ranka daɗe ya zo kawai je lamka maka. Shi yasa ake magana na architect, ka je ka kai wa aban su duba zanenka su ga yayi daidai kafin su baka approval kai gini, dan kada ka je ka zalunci wani.
An fahimta? Shi yasa kuma aka ce a je a samo engineers su zo suna duba gininka don a ga cewar wannan ginin ba wani cuta ba. Shi yasa ma gwamnati ba ta yarda ta baka fili sai ta gama safiyo, ta fitar da titi, ta gama komai da komai. Shikenan ya so kowa ku zo ya hau. In tsautsayi ya haɗa ka kuma da dillalai, su kuma su zo su sai da za su yi, in ya so ka shiga uku, ko kuma kai a zo a siyar maka in kana da ƙwari. An fahimta? To da haka kada ka yadda ka zo ka sa masa indararo ya dinga cutar da gidansa. Au bi kazarin, ko kuma shara. Au wasakin, ko kazaru shine tsantsan shara, amma wasakin bai kai shara mai kazanta, mai dagwalo, mangwaro, ayaba, abarba, gwanda da yawan tarkace da za su zo a ƙarshe su zama sun dagwalgwale abu suna damunsa, shine ƙasar. Amma kamar sharar takarda, sharar yayi, wannan shine wasa huɗu. An gane? To yuliqihi amama manzilihi, ya zama yana zubawa a gaban gidansa. Akwai wanda daga cikin magabata da makocinsa ba musulmi ba ne, koyaushe sai kwaso shararsa ya zuba ta gidansa, shi kuma sai ya share fita da ta waje. Ya zo a ƙarshe ma ya huda masa katanga, ruwa mara kyau yana shiga, bai ce kowa komai ba, ya shiru. Kada ka yi da wannan yanzu, wannan labari ne kawai. Dan kada ka zo ka ce ai sallallahu alaihi wa sallam, a'a, nan ba wajen sallallahu alaihi wa sallam ne, wajen haƙƙinka ne. Wannan labari ne da can can aka faɗa, dan kada wani mutum ya je ya huda maka katanga ya je ya cutar da kai. Shi kullum zai share ƙazantar da aka kawo da sharar da aka duk sai share, bai taɓa cewa ƙala ba, ya hana yayan gidansa su yi magana. Sai yau nan sai mutumin ne ya zo bayan shekara 2 ya ce wai kai wani irin mutum ne, duk wani abin da ake a gidanka ba kai magana ba. Ya ce to ai annabi ya ce mu kyauta mu koci, zaka ne muka shiru. Sai wannan bai ya ce to ya yi da wannan addini na gaskiya ne musulunta. To kai kada ka ai dan wanka ne, kai musulmi zai maka wannan illar, shi kuma wane ne ya sa shi bayan an ce kada ya maka. To yanzu ko bai yahudu ne ko kirista, kada ka yadda ya maka ba daidai ba, je ka ce ban yadda ba. Dan saboda me? Saboda yanzu abubuwa suna canza canza zamani, in ba haka ba sai zai cutar da rayuwarka kuma shi na murna. An fahimta? Ko iyakaka ya ci shiga ko ta gona ko waye ka ce ban yadda ba, fita. An fahimta? Dalili saboda yanzu in ka zo kada mutum ya je ya ji wa'azi ya zo mumini ya je ya dinga cutar da shi ba gaira ba dalili, ya ce Allah ne ya faɗa. Shi kuma mahaukaci ya san cewar ka ce Allah ne ya faɗa laka, shi kuma ya samu maho ya dinga bugawa. A'a, yadda kake musulmi nake musulmi, an ce ka kare min haƙƙina, ni man kare maka haƙƙinka. Yawwa. Na'am? Kamar yaya? Ah, to yi an aka zalunci yan a wancan lokaci tarbiyyar mutane ake yi da shauransu, yanzu kuma tarbiyyar nan ba irin wancan bace. In yanzu ka ce za ka shiru makocinka ya cuce ka, to shi a wurinsa gani yake banza ta samu. Da ka sai ka ji hankalinsa cewa na ga kayi kaza kai kaza, ba haka ya kamata kai ba. Yanzu mu da can ka isa ka hau kan soro baka ce a faɗa gidan ba, kaga sai an kai ka gida ka ce za a hau kan soro, a sai mata gida su shiga su ɗaki, ka hau kan soro kai abin da za ka yi, ba mai ce da kai kala. To yanzu fa kawai sai dai ga mutum akan sama kawai ina dukan kwano, bayan ma mai baka labari. Shi kuma ga illar burkila, in ya gama aiki ya kace kace da waje sai tafiyarsa kawai ka share. Ko kaga duk wannan ba daidai ba ne. To shine abin da ake koya mana.
Da aka haƙuri da mutum samu ladan sallah.
Haƙuri yana da muhimmanci, amma a irin rayuwa irin ta yanzu, a irin waɗannan abubuwan kace za ka yi ta haƙuri da su sai su dinga ci gaba, suna ci gaba, ba zai kalli cewar kayi ne don wani abu ji nauyi ba. In shi musulmi ne, ai shi ma inda aka ce kada ya ma, kai ma an ce kada kai masa. Za ka kun yi tarayya kai da shi, don me zai yi abin da kai ai shi ma an ce kada ya yi? Ka gane? Yanda izo ya maka ba daidai ba, ai an ce kada ya yi. Ko ba ce kada ya ba, kai ma kuma an ce kada ka yi, to kuma sai ka ƙyale shi? Saboda kada mutum ya je ya ji wa'azi ya je kawai shi ke zai ƙyale kowane ɗan duniya ya zo ya masa ba daidai ba, ya ce sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce kaza, ba haka ba ne. Ka fahimta? Yanzu kai ba ɗan kasuwa ba ne? To shi ke kawai sai mutum ya zo ya dinga karya ka dan takama Allah ya ce ka zo mai haƙuri. To in ya karya kawai zai ci da matanka da 'ya'yanka. Azo.
Me amfanin kotu? Me amfanin lauya? Ka fahimta? Yawwa, ba haka ba ne. Na? Har taga ma ba zai sa taga ya zama yana kalle maka gidanka ba. Na? Wannan da suke sa loud speaker suna karatu da daddare, ai saba Allah suke. Su cire loud speaker su yi karatun haka kawai. Ko da la'ili suke, ko karatun Qur'ani suke, ko zikiri suke, su zo su kunna loud speaker su hana mutanen unguwa bacci, ko maulidi suke, sai in 11 ta wuce ko 12 sai su cire loud speaker. In dai a cikin lungu suke don makotansu su yi bacci, sai su cire loud speaker kuma a dinga iya ko iko. Amma ka zama cewa kuma ka kwana kana da la'ilu, ka kwana kana karatun Qur'ani, kuma ka hana mutum bacci, ko ya tashi zai sallar dare ma nasa karatun ya ƙi yiwuwa, kuma ka ce kana bin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, idan ka zo masallaci sallar magariba, sallar isha, sallar asuba, ka samu raka'a ɗaya, ka tashi zaka ciko raka'a ta gaba mai karatu a fili, annabi ce ka yi a ɓoye idan kada ka hana wani jin daɗi. Amma yanzu a masallacin Allah alhamdulillah, wai shi wai ya tashi wajen ciko sallah, wai sa shi kaga mutum kawai ya tashi ina daga murya a masallaci, wai shi ce aka ce na kusa da kai ma kada ya ji, ka ji da kanka. To amma kawai mutum sai zo an ya samu raka ɗaya sai cika mutane da abin nan. Ko kawai ƙarfe 4 na asuba kawai sai mutum ya je kunna mutane karatun Qur'ani, kuma shi ladan kuma ya je gida ya koma bacci. To in shi kidahumi ne bacci zai iya kai kai. Ai ta wani alhaji ne an yi sallar magariba ko minti 40 ba ya da sallar magariba ba, sai kawai da azumi kawai sai tashi wai zai kira sallar isha. Alhajin ya ce kai zo, in kai kunu ka sha, mu ba kunu muka sha ba. Yau an kai kunu ne kawai abin an yi sallar kawai dan ya sha dan kunun tsamiyarsa kuma ya zo zai kira sallar isha. Alhaji ya kashe kuɗinsa ya so masa farfesuwa masa me, ya ce kai in kai kunu ka sha, to ba kunu kawai muka sha ba, ka tsaya tukunnan mu nutsu sannan kai mana kiran sallar isha. Ne ya gaskiya ne. To idan shi zama cewar ba shi da abin yi, kawai so yake zo ya sa karatun Qur'ani ko mai samu lada. Ai ta bakin wata mace ce da mijinta bini bini ƙarfe 4 ya tafi, ya je tashi kunna lasifika ya sa karatun Qur'ani ya kwada kiran sallah ya je ya zaman sa. Ta ce ka dinga dawa mana kaɗan, shi limamin fitowa yi, liman ma ba ganin baya fitowa sai kai asirati ki fitowa. In ka je ka kunna loudspeaker ka yi kiran sallah, ka dawo gida ka ɗan kwanta. In ya so ka in ka yi sallah asuba ka dinga da gida ka ɗan yi ɗan bacci, amma ka ce za ka dinga zama a masallaci. Sai ce ai waɗanda suke yin tashi da asuba da sallah da kuma yin zikiri a masallaci har ranar ta fito, Allah ya nemi su arziki. Ta ce kai nawa ka samu? Kana fama da talaucin ka ce wani da wani abin da ka faɗa gaskiya ne, duk ka zama cikin wannan talaucin ni da kai a gidan haya. Kaga jahilcinsa ya zo ya bata dama, ita tana ganin cewar wato aikin ba daidai ba ne. An fahimta ko? To shi ne. In za ku yi masaffa, in za a yi masaffa, idan 12 dare ta yi a kashe loud speaker. Ba su kyauta ba. Sai a je a gaya musu, to ku da kuke masaffa kuna koran shaidan, yanzu dare ya yi, akwai masu bacci, akwai masu tashi su yi sallah, za ku hana su jin daɗi, don Allah ku yi haƙuri ku kashe loud speaker ku. An fahimta? To da kada mutum ya ce zai je ya ɗauki addini da sauƙin da zai cutu, ba za a yi haka ba, ba haka addini yake ba. An gane? To shi ne ya ce kullu haza, duk waɗannan bayanai da aka yi maka, minal ihsani, ina daga cikin kyautatawa ilaihi ga makocinka, al-ma'muru bihi, wanda aka baka umarni, fi qaulin lahi ta'ala, faɗa Allah madaukakin sarki da ya ce wal jari zil qurba, dan uwanka makoci, wal jari junubi, dan uwanka makoci da komai da shi ba sai addini ko ƙasa ɗaya. Wa qala rasul sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ran lahira, fali husin ila jarihi, to ya kyautata makocinsa. Abu na uku, ikramahu, ka girmama shi. Akwai bambanci tsakanin ikram da ihtiram. Ikram ka girmama, ihtiram ka mutunta. Dan guda biyu ne, to wannan ikram din za mu karanta. Ikramahu, ka girmama shi, bi isda'il ma'rufi, ta kullum kai masa alheri.
Ma'ana in an yi abinci mai daɗi, yayansa sun ji ƙanshi, ka aika musu da ce ga wannan abu ya su ci. Ko kuma na fahimci koronan nan da ake yi, kai ba ma'aikaci ba ne, kai ba ɗan siyasa ba ne, kai ba babban mai kuɗi ba ne, na san sai ka fita kake ɗan samun wani abu. Wannan korona da ake yi, ga ɗan wannan saboda ka ɗan tallafa, ga buhun shinkafa saboda korona misali. Ko kuma na fahimci halin da ake ciki yanzu, kuma ga yayin da naka sun maka yawa, ɗanka ɗaya ni zan dinga biya masa kuɗin makaranta, ka ci gaba da ragowar, amma ka rage wa haihuwa tunda baka da kuɗi. A ya halatta. An fahimta? In zai yadda, in ba zai yadda ba kuma ya ce arziki na Allah ne, to Allah ya ba da sa'a, na ɗauki ɗaya dai zan taimaka ba. An fahimta? To dan yanzu ne ya so mu jawo maka aya, ai Allah ya ce arziki na Allah ne. Abin da ake nufi, ka dinga girmama shi, wato ya ji cewa yana da wani matsayi a wajenka. Ka taimake shi da abinci, ka taimake shi da sutura, ka taimake shi da kuɗi, ka taimake shi da duk wani abu, da asibiti ne da waye. Na fahimci diabetes ɗin nan ya ci jikinka da yawa, to yanzu ka ga abincinka, na ɗauki nauyin abincinka, ka je kuma ka ci gaba da shan magani, abinci da ya na ɗauka, ko kuma zan dinga sai maka magani, ka je ka ci gaba da bin dokar likita kana cin abinci. Isda'ul ma'ruf shine ka yi wa mutum abu tun farko ba tare da ya nema ba, bai ce ba, a'a kai ka fahimta ka gani, shi ake nufi. Ka girmama shi da wannan. Wal khairu ilaihi, kuma ka dinga yi masa alheri, wato ka dinga yi masa alheri tun kafin ma ya roƙa, tun kafin ma shi ya nuna maka a magana. Domin asali ma ce aka ce ba daidai ba ne musulmi ya roƙi musulmi. Kamata iya zo ya ce wallahi tun safe yunwa nake ji, ban ci abinci ba. Kada ya roƙe ka. Kawai dai kai in kai yana da hankali, abin da ake so da kai kenan. Ai ko ka san tun da na sha koko da kosai da safe har yanzu ban ci abinci ba, yanzu gashi wajen ƙarfe 5 na yamma. To kaga wato yayi maka bayani. Ai wato garin nan dai kwana biyan ga maka, wato jiya yara suka dame ni dan ce to ku yi haƙuri, babu shinkafa da za a ci ko masara. Labari zai baka kai kuma ka aikata, amma ba sai ya kai inda shi ya wulaƙanta ya zo ya ce yi min ba. Wannan shi ne abin da ake buƙata, ba sai ya zo ya ce taimaka min ba. Da ya yi kuka yi masa, amma fa banda makaricin mai kuka. Ko ya zo wani masallaci, assalamu alaikum jama'a, wallahi tallahi gidan haya ne. Ah, gidan haya? Wallahi an samu an ba mu notice. Kai da ka shiga gidan mutane baka san ana biya ba? Baka san ana biya ba? Wa yake kwana a gidan? Wa yake cin riba gidan? Kuma ni kuma ka zo ka dora min nauyi. Wannan ba daidai ba ne. Ko kuma ya zo wallahi tallahi ban da lafiya a taimaka min da kuma wani lokacin ƙarya ya taɓa bakin Umar bin Khattab. Wani mutum ya zo tashi ya miƙe yana roƙo a taimaka masa. Sai wani daga cikin sahabbai ce, ba wannan ko na gani a masallacin nan ba a wuri kaza na Umar bin Khattab ce, ka gan shi? Ce, na gan shi a wuri kaza ya miƙe yana cewa a taimaka masa. Umar bin Khattab ya ce ku caje shi. Sai ga dirhami 300. Ya ce ku ba shi dirhami 2 sun ishe shi, ku sa rago a baitul mali. Gobe yayi. Ha? Gobe ba zai je wannan karambanin ba. Eh, duk wanda aka zo ba ruwanka da wani kama almajiri ko wani abu. A'a, caje shi kawai, a kwashe abin da yake da shi, a ban masa na kashewa, shi kenan sai gobe. Shi ya san yadda zai yi. An fahimta? Ko bai kamata musulmi su ƙyale har mutum su ya shiga uku yi bara ba. Yanzu saboda Allah fensho wanda yake wani yanzu fanshin sa fa ba a yi review ba, tunda an ce a dinga review, duk yaushe ne ake review. Amma ka ga mutum yana da wata naira 8,000, kuma ina matarsa ɗaya, ‘ya'yansa biyar, kuma naira 8,000. To ga ya min yadda 8,000 za ta yi wata guda ana cin abinci, in dai ba za a koma 1960 ba ne. Kaga dole wanne yana buƙatar ‘yan uwansa su taimaka masa, ba sai ya je ya wulaƙanta kansa ba ina neman taimako. An fahimta?
Ni na 4,500 kuma an ɗauke.
Ai kai kana yin faci, kai kana yin faci na ka dinga yin ka ci gaba da facin ka, ba mai taimakon ka. Shi yana yin faci, ina yin faci. Ka je ka dinga, ka je ka samu masu kuɗi, ko da ke motocin su ba sa faci. Da sai ka samu waɗansu masu sukuni, ka ce da su to in za ku yi faci gani, in za ku ƙara iska gashi, in za ku yi geji ku zo wajena. Ka raba musu takarda su dinga zuwa wajenka kawai. Ka gane? Yawwa. Kai ne kai ritaya tun lokacin ka bai ba, shi ya ja maka masifa. Da ka tsaya ka haƙura ka cinye lokacinka, sai ka samu kuɗinka lafiyayyu, to ka yi garaje don ka ga iska ta taho.
93 ne.
A? To 93 yau a shekara 27 me kai ka? A?
Saboda Allah, ganganci ne. In baka tanadi komai ba, ya zai ka je kama kai ritaya kawai dan kawai kana ganin ai kila yanzu kuɗin da na same su da yawa zan yi kaza? To ka shirya kaza din? Kaga mutum ya yi ritaya, an ba shi kuɗi miliyan 3, ya je ya sai fili na miliyan 2 a karan bana, kuma ya zo ya zuba 500 a gini, kuma gobe kuma ya zo ya shuru. Shi kuma ginin ba zai siyu ba saboda fili za ka siya, ya je ya wani filan na wofi ba alɓari. In ka siya ma sai ka yi hasara kuɗin ka na doke ginin ma. Idan ka kamata yi kowa ma ka in ya rage shekara 3 ka ritaya, a sa ka a wata makaranta kamar yadda ake wa sojoji, a ba su abin nan. Tun daga ya rage maka shekara 5 ka koyi sana'a da za ka yi ka riƙe kanka tukunna. Kai ma ka yi sa idan kana yin faci da liƙi, kuma yanzu tubulus ake yi bayan da za ka yi. To ga Allah, yanzu kafin mutum ya faci a motarsa ai za a daɗe. In gaya maka da haka ba irin da ba ne da ta take suɗewa a yi faci a yi wannan babu. In gaya maka, wajibi ne mutane su koyi yadda ake neman kuɗi in suna aikin gwamnati. Daga ran da ka shiga aikin gwamnati, ka yi target, shekara 5 na yi ka ce to zan fara sana'a wadda ta halatta a gwamnati. In ba za ta halatta ba, ta zai maka larura, ka sa wani ya maka ita. Ana tafiya a hankali a hankali a hankali sai wani yu'an. Akwai wani marubuci da rubutun tafi The Millionaire Next Door, ya ce lalle ne ka ware percentage da za ka dinga ajiyewa tun daga farkon albashinka har ka yi ritaya. Kuma lalle ne ka yi wannan, kada ka yadda. Sannan kuma ka ware na charity. Na? Da ne? To Allah ya sauke. To li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah ya ce ya nisa al ya ce ya nisa al muslimati. Ina ganin sai mu tsaya nan kawai, ƙarfe mu tsaya nan sai mu tashi ragowar, sai mu tashi na uku. Alhamdulillah. Ba lokaci yayi ba? Ai to.
Malam, na tambaya.
To.
Malam, zancen makwatakan nan
Eh.
zai zama to kaman karambani ne a da. Ɗana in ya isa kaci a shashi.
Ƙwarai kuwa.
Sai ka haɗa da maƙoci.
Sosai.
Ko idan ya yi laifi ka horar da shi.
Sosai.
Ubansa idan ya dawo ya samu labari ƙara masa.
Eh. Ƙwarai kuwa.
To a yanzu ko in muka yi hankali sai kun shara da mutum.
Eh.
Tambaya ta ɗaya ke. Wanda ke bayani ne.
To.
Tabbatar da.
Eh.
Tambaya ta biyu. Shi makwabcin nan gidaje nawa ne? Da waɗansu sun ce gidajen da yawa.
Eh.
Ba akwai makwabci na kusa, akwai kuma na nesa.
Haka ne. Yana magana kan cewar a da can makoci zai wa ɗan makocinsa faɗa, zai masa kaciya, zai masa kaza. Yanzu ba haka ba ne. Ah, wannan zannan Kano da ya zama makaman gado da masu mahaifinsa mai turare a Kabawa, in aka zo lokacin sanyi yayi za a fara kaciya. Ai duk yaron da ya zo shige wanda ya shekara 6 7 kama shi za a yi, a tambayi a yi masa kaciya. In ya so in ya gama kuka ya warke ya dawo cikin hayyacinsa, ya faɗi gidansa, a je a gaya babansa, to an wa ɗanka kaciya, kana sa a kawo maka shi gidanka ko kuma a riƙe shi? In kana sa a kawo maka shi gidanka, a kawo maka shi. In an kawo masa talo-talo a kawo ma, in an kawo zabi a bashi, in an kawo kaji a bashi. In an gama kaciya lokaci ya yi an wankan kaciya, a kawo masa shaddarsa shi ma a ɗinka masa babbar riga da wando. Amma yanzu ba zai yiwu wannan ba, saboda zamani canzawa yake, ɗan adam canzawa yake yi kullum. Ɗan adam duk shekara 10 ɗan adam zai canza daga wata rayuwa zuwa wata rayuwa. Daga inda ya shekara 30 kuma zai samu canji kwata-kwatansa, sai abin da muka gani.
Yana da ɗakan galere ya sha ƙwaya.
Eh, to duk waɗannan da haka wannan ba zai yiwu yanzu ba. Amma shi makoci, wasu malamai sun ce makotaka gida 40 a dama, 40 a hagu, wasu kuma sun ce 10, wasu sun ce 20, wasu sun ce bayanka 40, gabanka 40, damanka 40. Ala ayyi halin, wanda ya fi kusa da gidanka shine makocinka, wanda katangar ku take ɗaya shine makocinka, shi ya fi.
Malam, yanzu malam ga haƙuri.
Jika ba.
Haka kamar zaman GRA da ake yi.
Eh.
A wannan wuraren ba makwataka.
To a turawa ne su, zaman GRA ya zama ne na turawa, saboda shi ma bature a gidansa na ruwansa da makocinsa, ya ma san shi.
Kowa saboda su ƙasashen Turai tun shekaru masu yawa gwamnati ta riga ta cire alaƙa tsakanin mutane don securitinta, don ta riƙe kowa, ta cire alaƙa tsakanin iyaye da 'ya'yansu don su zama su ne komai. Wannan shine dalilin da yasa Bature ya yi haka, ya zama da cewa ya ƙwace ɗanka daga yayin 18 ya ɗauki nauyinsa don kai idan ka zama cewar baka da iko a kansa, ya samu loyalty cikakke a gwamnati. Sannan kuma ya zama da cewar makoci don kada a samu dama haɗa kai ma a zo a yi ba daidai ba. To an yi tun daga yaƙin duniya na ɗaya ka fara, amma daga yaƙin duniya na biyu komai ya zama ya hau layi. Na ga ba ruwan wannan, su ma yan GRA su ma haka suna ganin cewa su ma turawa ne, na ga ba komai. Amma alhamdulillah suna gina masallaci yanzu ana sallah tare da su. Bayan sha da ne an musu mutuwa sai su ɗauko gawa su kawo cikin gari a yi mata wanka, su ba su iya ba kuma ba mai taya su wanka a nan, sallah ma ba su da abokin yi, da ka yi su kawo. To amma yanzu alhamdulillah duk kowa ya musulunta gaba ɗaya. Za ka yi na? To ku masu zagaya ku dinga tashi da wuri. Yawwa, kuma ga wata ya ƙare duk mutane ba su kawo nasu ba.
Wannan hakkin maƙotaka wanda yake ba musulmi ba.
Eh.
Takaitacce ne?
Ba takaitacce ba ne, duk abin da za ka yi wa musulmi shi za ka yi masa, ba wani bambanci.
Na gode.
To karanto mana. Ina Tijjani? A ya tashi. To bismillah. A babban kuwa musamman ma a wajenmu. Domin ka kyautata sai ya zama albashi. Eh. Haka ne. Ai galibi in mace ɗaya an fi rigima da mace ɗaya yi. Mai mace ɗaya fi haɗuwa da masifa a wajen 'yan uwansa. To. Haka ne. Eh. Ya rena ba? A'a, ai yana magana kan ɗabi'unmu cewa da ka zo ka ce za ka so ma alheri in baka bai zama faɗa ko kuma a raina ko kuma yan uwanka su kama rigima, ko da can kai kaɗai ne ba nauyi a kanka kana yi, yanzu kai kuma abubuwa sun canza, da baka yi ritaya ba kana iya yin komai, yanzu kuma ka yi ritaya sai ikon Allah, sai kuma a zuwa cewa sai ka ci gaba da yin yadda kake yin da. Wannan duk kuskure ne. Ai babban abin da ake nema kowane mutum ya ɗauka ya zama mai ƙa'ida kawai, mai principle kawai. Ni ba zan yi duk abin da ya shafi kaza ba ruwa da shi. Misali kuɗin haya ba ruwa da shi, in za ka yi suna ba ruwa da shi, in ka za ka yi aure ba ruwa da shi. Amma magani ne kawo katin in je asibiti, in je kemis a kawo ma kawai. In kuma na kuɗi ne in baka, in na san nagartarka. Ka zaɓi wanda za ka yi wa alheri, amma an ka dinga yi kullum kullum shi kuma sai zama albashi, nan da baka yi bai zama abokin gabanka. Amma su daman yan uwan mutum danginsa ba sa shiri da matarsa, musamman in ƙwaya ɗaya ce, saboda su san zuciyarsu shine kawai su more akan ɗan uwansu, musamman mai kuɗi ne. To in bai kyautata musu suke so ba sai a ce ita ta zuga shi, ko da ita ɗin ma ba wanda ba bakinta a ciki. Duk wannan abu ne wanda yake ba sabo ba, saboda su ƴan uwanka ba sa da babarka da ƴan uwanka mata suna jin haushin matarka, saboda su Allah ya gina su akan aso su su kaɗai. Da haka shi yasa in ka zauna da mace ɗaya sai su dinga ganin komai naka ina wajenta, amma da kayi ta biyu sai su raba gari, wannan suna can wancan suna nan.
Sai a samu balance. Amma in ka zo da mace ɗaya kana cikin haɗari, ko ka ja baki kai shiru a yi duk yadda za a kare, ita kuma ta zama mai haƙuri, ta dinga shiga cikin dangi, in ta ji ana zaginta ta yi shiru, an ce tsinanniya matsiyaciya 'yan talakawa, ta yi shiru, ta yi alherin da zai yiwu. Wato ɗan adam yana da wahalar sha'ani, ba a cewa ba shi da bakin komai, amma ba a dogara da shi. Kawai mutum ya yi ƙoƙari ya zama ya yi alherin da Allah ya sa shi. Na farko kawai ya yi zakka mai kyau. In ka tsaya zakka kawai shi kenan, sai da larura dole sannan ka taimaki mutum. Ko kuma kowa ya zo ka ce to shi kenan Allah wannan ya zo a zakka. To wannan kuma mummunan hanya ce, saboda mutane za su daina yin zakka su samu hanyar wannan, kamar yadda suka tashi daga zakka suka koma azumi. Da yadda masu kuɗi sun koma da azumi suke zakka, don kada su ciyarwa, wai su ce wai lada biyu za su ɗauka, ga ladan ciyarwa da azumi ga zakka, bayan ko samu Allah suka yi, domin sun yi abin da ba Allah ya sa su ba. Ya ce su yi zakka a nan sun kai ta gaba, shi ɗan ne. Amsar da za a bayar shine cewa in dai kana da iko da wadata, ka kyautata wa kowa gwargwadon yadda zai yiwu, amma duk zagi da waye ka toshe kunnenka, ba za ka gamsar da mutane ba, kuma Allah ba zai kama ka da laifi ba, domin ya san baka yi saɓan Allah ba. Ya yau da makocinka da yake da wadata ka taimake shi, sai dai wata buƙata ce da kai. In kana da wata buƙata ko wani babban mutum ne da kake tsoron gobe za ka shiga uku ya taimaka ma, to haka sai ka fara kiyaye kanka, ko ka ba matarsa, ko ka ba 'ya'yansa, ko ka ba babarsa, babu laifi. Ai ita daman kyauta akwai ta siyasa, shari'a ta yarda da ita. Kyautar siyasa cewa kamar yadda malamai suka ce a tafsirin Suratul Kahfi, inda aka yi magana kan an balle jirgin ruwa, idan akwai wani azalimin mai mulki ko wani mugun mutum, kuma ga kuɗin marayu a hannunka, kuma in ya san su zai illata su, to babu laifi ka ɗebi wani abu daga cikin kuɗin marayun nan ka je ka kai kaiwa, saboda ka tsere da ragowar kuɗin. Ya halatta. Muhimmi dai shine kawai kowane mutum ya yi bakin ƙoƙari na yadda zai iya zama lafiya da mutane. Amma kana da mulki, kana da iko, kana da wadata, to ai gaba da kai daman wannan an siya an biya. An siya an biya. Wanda garin da ka zama mai mulki zai fara rigima da kai. Bare yanzu da ka shiga mulkin sai ya soma zuwa da buƙata, banza ta faɗi. Da haka wannan rayuwa ce da aka gina ta akwai gyara a cikinta. Kuma wani daga ran da ka ji tausayinsa kai masa alheri, sai ya ji a ransa ashe ma ni gaban za ban sani ba. Da ya sake shiga ku salamu alaikum, wallahi abin da aka saba yin nan ne dai, kuma lokaci dai yayi, kuma ina tsaka hannu kamar kuda ina alwala, wai lokaci yayi. In ya zo ya ce da kai ka taimaka masa kuɗin haya, ka biya masa, kuma maimakon ya ji kunya ya yi ta fafutuka, kawai sai ya zo wallahi tallahi kamar yadda aka taimaka min bara, to shine kuma na zo lokaci yayi a sake taimaka min, ka san al'amuran ne. To yanzu waye ce dan na taimake ka bara kuma bana sai in taimake ka? Ai ko zakka da kake kallon masu kuɗi suna yin bana su baka, baɗi su baka, ai ba Allah ne sa su ba. Ba ta kace duk shekarar duniya sai ka ba mutum zakka ba, in ka bashi bana ma baɗi tasa ce, har ma ya zo ya dinga cin bashi, har ma ya zo ce a masa huji. Huji shine mutum sai ya zo ya same ka, to Alhaji, na san lokacin zakka bai ba, to kuma ga abubuwa sun taso min, na san ana ban yan 5,000 nake so a ban 2,000 a ciki. Shine huji, kamar ya baka ajiya. To na ba magana halacci ne a nan ba, magana ce na ba daidai ba ne. A'a, yanzu mu a cikin gari ai ba za ka iya canza wannan tsarin ba, wajen masu kuɗi ba za ka iya canza wannan tsarin ba, sai ka bar su kayan su. Amma kamar ku da kuke matasa kuke samun kuɗi yanzu kuka so mu girma, to kada ku bi wannan tsohon hanya, su ku bar su bi ta, dan suka kauce masa za su shiga uku. Da waƙa bar su da ita su su karata, sun tsautsayi ya same su. Amma ku kada ku yadda ku samu kuɗi ku dinga zakka irin wannan, na baka ka dinga ɗauko lis kana bi. A'a, ita zakka makasudinta shine duk kamar da kake ƙosashen nan lafiyayye, haramun ne a baka zakka baka aikin yi. Sai mai aikin yi ake ba zakka, ko tsoho da ba zai gina komai ba, ko mara lafiya. Amma lafiyayyen mutum ƙosashe ba a bashi zakka baya komai, sai dai yan fansho yake karɓa ko bai ishe shi ba, wannan zaka taimaka masa. Ko ba ce aka ce in ka ba, ce aka ce ka gina mutum mai jari ake so ka ba, mai sana'a ake so.
Sai kuma tsoho da ba shi da gata, ko kuma mace da ba ta gata, ko yaran da ba su da gata, ko kuma mara lafiya kawai. Amma yadda ake zakka ba da zaka tunda ba kuɗin ka ba ne, sai ka bar su yadda suke so.
Wannan karatu malam na cewa ka ba mutum bashin jari 200,000.
Na'am.
Ka ba mutum jari 200,000, sai ka saka sakonka shekara ɗaya, shekara biyu, ka san ba shi da ƙarfin biyan ka. Ba rana. Za ka iya ɗora shi a kan zakka?
A daman wanda kake yi zama da cewa ba za ka iya, ba zai iya biyan ka ba, sai ka biya kanka da zakkar da za ka bashi. Ya halatta. Ga wancan ya ɗaga hannu. Kuma salam. Kai na ƙarshe. Na'am? To. Na'am? Eh. Eh. Ya daman wannan haka ne, wani ya tambaya annabi na kyauta yan uwansa, amma shi kuma su ne masa ba daidai ba. Yace ka ci gaba da yi, ai kai Allah kake nema ya baka lada. Kai dai kada ka yadda ka yadda zaka cutu. Amma dan wannan zagin ka kana bashi, kada ka damu. Wani zaka bashi ne dan ya daina zagin, ya halatta kamar gwamnati ta ba mai zagin ta wanda yake mai amfani, ba banzan mai zagin ta ba. Kamar mai kuɗi ya ba wanda yake zagin sa dan ya gyara shi, babu laifi, amma banda in banza ne. Ka fahimta? Yau ya danganta, kullum sai ka karanci mutum. In ya zama na wannan tarkacen banza ne, ba zai iya ma komai ba, ka watsar da banza. In kuma wanda ka gyara, ka taimake shi da kake ta masa, zai ji kunya ya dawo ya biyayya, sai ka ci gaba da masa alheri dan ya dawo ya gyara rayuwarsa, dan ka gyara tunaninsa, ya halatta. Alhamdulillah. To akwai injiniya Muhammad M Musa wanda Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma dattijo Alhaji Bello Isa Bayero wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai mahaifiyar limamin masallacin Juma'a na Hotoro, Malam Hadi, wanda ya ta ma mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa. Akwai kuma Alhaji Hamisu mai fada Soron Ɗinki wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai ɗan malikin Kazaure, ƙanin Alhaji Aminu Kazaure, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma ƙanwar Alhaji Nasiru Baba Bamba wanda ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai kuma Alhaji Abubakar Yar Aduwa wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai Alhaji Aminu Kundila Fesiri wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma sirikin Malam Bashir Ladan. Ba kwana kai muka rasuwa ba ne? Kuma ka sake yi? To, akwai sirikin Malam Bashir Ladan wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Alhaji Lawan Gujilawa, tsohon darakta na KNUPDA, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai matar Malam Hassan, ma'aikacin asibitin Murtala, ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai matar Malam Abdulmumini Fulamba, ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai kuma surukar ABY mai mai, shi ma Allah ya yi wa surukarsa rasuwa. Akwai kuma Alhaji Saminu Gwadabe wanda shi ma Allah ya masa rasuwa, da kuma dai wasu waɗanda ba za a iya tuna su ba. Allah ya gafarta musu, Allah ya musu. Na'am. Yau ga wani mai unguwar Hausa Alhaji Abdulhadi, shi ma Allah ya masa rasuwa. To Allah Ubangiji ya gafarta musu, ya musu rahama, ya ba su firdausul a'la. Mu kuma Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya da wadata da farin ciki. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu buƙata kuma Allah ya biya musu buƙata da sa albarka ciki. Fatiha.